Ina mata masu neman dogara da kanku, ku kasance da Smart Key domin samun ribobinku gwaggwaɓa kuna daga cikin gidajen mazajen aurenku, ko kuma ku samu kuɗaɗenku sauƙaƙe. Ku kasance da Smart Key taku ta yau da kullum. Na gode.
Smart Key.
Smart Key.
Smart Key.
Smart Key.
Smart Key.
Smart.
Kai! Abokina, tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa zuwa unguwar da na ga babu 'yan mata shuru kamar irin wannan unguwar ba.
Ah, na ma karfa unguwa kamu ni tun da muka zo gurin na hankali na bai kwanta da shi ba, tsikar jikina gaba ɗaya tashi take. Unguwa tun da muka zo ta zama kamar bariki, ma'aikata ko ina sai zirga suke, kaga ma'aikaci a can, kaga soja a can, kaga ɗan sanda a can. Dan Allah, dan annaba abokina ka taimaka ka bani mukullin nan.
Gaskiya ban taɓa sanin kai shashasha ba ne, gaba ɗayan ka ba kai ba, banza matsoraci. To ko bakin bindiga ko bakin igwa ne na ga mace wallahi a unguwar nan na kula ta.
Ni fa mukulli na nake so ka bani mu tafi, saboda kwanaki da na je bayan gidan su ke Sahara wajen gidan su Isa ɗin nan, ba ka ce za ka samu mai fitar baka samu ba, fitar baka samu ba. Bani mukulli na.
Kai ka ga wata wallahi. Ye! A kai ina jin lokacin gobe kullum ba.
Ganin tumatin manya Bani je ka. Mun karɓo ka.
Baby.
Yarda da ni fitila mai haskaka zuciyata.
Sai a ɗauko ma kan magana sai ka tsaya ka nutsu ka ji baka jin maganganu. Hello? Cewa ne kar a yanka sai na dawo tukunna. Wanda ku rinka ajiye min in gane gawawwakin su tukunna. Amma sai a ce kaza ta kasa za ta kasa a ta cewa a yanka. A batta in zo in gani ba. Haba.
Assalamu alaikum.
Hajjaji maganin ƙanana ƙanana. Kai kai. Wallahi kwana biyu cewa ne azumi zan fara. Saboda na kwambi ban ga kin gifta gidan nan ba. Kin san sai na ganki jarmiya ta take ɗauka wallahi.
Baba mai gadi ina kwana?
Lafiya lau wallahi. Ai ni ban ganewa tunda ba kya nan da kwanan da yinin duk wanda aka gaya min an sa nake wallahi. Dai tunda na ganki kawai zuciyata sai na ji ta ta kamu da fara'a.
Allah baba mai gadi.
To da ni da nake shirin fara azumi.
Azumi kuma?
Eh, na rashin ganin ki kin kwana nawa biki zo gidan nan ba.
To yanzu a taƙaice je yalla bai yana ciki.
Yana can sama.
Shi yasa ba nake mugun yanka.
Allah wallahi. Ai ke ma kina yi na.
To baba mai gadi ga tukuici.
In kika hau sama ba na iya falo. Allah ya miki albarka. Hai, sai na ji zuciyata wasai wallahi. Na ce kar ku yanka a ajiye ban ƙi ba ko dai kwai ne. In kwai ne ku soya kwai. Amma kaza ta kasa sai na zo tukunna. A batta in gani. Eh.
Haba ƴan mata dan Allah dan Annabi. Ya kamata a ce dai ko aljani ne ni ya kamata a cikin saurare ni wallahi. Benai ki duba ki gani kaye kamar ni duk garin nan wallahi ba ga inda zan tsaya in ce wa mace ba ta tsaya ta saurare ni ba. Eh wallahi kina burge ni sosai wallahi yadda ka san tsohuwar road master ta.
Wai malam, ka kusan ko ni wace ce? Ka takura min tun ɗazu kake bina, me kake so ne maka?
Allah sarki, na riga na sani wallahi kin taka kamar ka za ta taka kan dani. Ni ma baki san wane ne ni ba wallahi. Ai ni ma nake ganin nan rikakken mai kuɗi ne.
Au haka ma za ka?
A? Baiwa Allah. Baiwa Allah. Ai alkur'an wannan yarinya ko aljana ce ta yana ga gidan nan. Dan da nake son yarinyar nan ko a gaban uwarta zan iya ga mata ina son ta wallahi.
Na ga ɗan iskan yaro. Ai shi ke Allah ya rufa dama Allah.
Salamu alaikum. Baiwa Allah. Eh, wallahi ni ne nan wallahi.
Au kai ne ka biyo ni hannun?
Ai ba zan iya zama waje ba baiwa Allah da kanan har saman bene hen biki.
Har saman bene?
Ah, kai ai ni hajji.
Akan ki zan iya mutuwa wallahi.
Gaskiya na tabbatar kana so na.
Wallahi tallahi tunda uwata ta haife ni.
Na tabbatar kana so na tunda ka biyo ni har cikin gida.
Ani nan da kana har gadon baccin ki wallahi.
To da kyau, yau wato ɗan barin kama gurin zama.
Ai ni baki. To Allah mai iko. Allah fito da ke lafiya hajiya. Yanzu da aure ki. Baban ta bani gidan nan zai.
Gashi shi ne.
What? Eh, a gidana. Yalla bai.
Ya takura min sai bi na yake tun ɗazu. Yana tattaɓa ni.
Ni bawan Allah ya to baraka yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Kana jina? Haula wala quwwata illa wallahi to ta ka mata wanki. Wallahi to ta mata wanki. To wasa.
Dan ubanki ya je ki dawo bango. Kawo bango da ubanki. Dawo.
Ya.
Dawo da ubanki. Je ki dawo.
Zaki. Baya.
Kuma. Yawa.
Yawa, wait, wait.
Stop, stop. Abu da nake so da ubanki ki jawo bango na ki kawo shi nan.
Abu da nan.
Jawo da ubanki.
Yalla bai bango kuma zai jawo yalla bai.
Ba zai jawo ba ne?
Waya.
Let's go.
Let's go.
Ki tsaya nan.
Yanzu bangon zai jawo kashi nan. Yalla bai ma a zai yi zai yi.
Za ki si ubanki ba.
Yalla bai bangon nan kanan gurin.
Ba zai ba ne ba.
Ba za ki ba za ki ba ne?
Zai yi zai yi. Na kuma bangon ginin kanan kenan.
Ba zai ba dawo ba.
Ba zai ba.
Zai yalla bai.
Wa, dogo. Waya, ya.
Za ki ci ubanki ba ba ki yi ba.
Yalla bai. To to to.
Shegiya da iska, ki zo gida, ki zo gida mata oga ki. Oga ki ce kina so. Kan ki.
Quick, quick, ba ki ga ba
To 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 to.
Kai, kawo ruwa, ba ni ruwa.
To shi kenan, karki damu insha Allahu. Maganar gidan man nan fa na riga ma na siya tun da na riga na ba su kuɗin. Yau wato shi kenan, babu damuwa, sai kin zo, ina jiran ki, ba matsala, sai kin zo. Aha.
Hajiya sannu.
Yau sannu.
Dama saboda wata 'yan matsala ce ta ƙara faruwa jiya. Kin san kayayyakin namu yau a ce ya zo, wata ran a ce an riƙe.
To.
To yanzu ba mun samu matsala, an riƙe mana kayanmu. To kuma akwai ƙananan 'yan kasuwa da suka ba mu kuɗi waɗanda sai kayan ya zo za mu ba su. Saboda matsalar da na ga za su shiga yasa nake neman alfarma a gurinki. Ki ara mana miliyan 10 mu sallame su, in Allah yadda kuma kayanmu in an sake shi, in ya riga ya ƙaraso, sai in dawo miki da wannan kuɗin.
To. Duk da dai wannan ba wani damuwa ba ne ba. Ka fi ƙarfin wannan kuɗin a gurina. Zan iya ɗauka in baka. Amma me zai hana ka yi amfani da wannan damar da muke da ita yanzu a hannunmu? Dama ce mai sauƙi wadda kai ma za ka amfana sosai. Sunan wannan abu Smart Key.
Smart Key hajiya kuma?
Za ka yi business ɗinka a sauƙaƙe ba tare da an karɓe maka kaya ba. Zan ara maka miliyan 20, ka ɗauki miliyan 10 ka biya wancan bashin da ake bin ka, ka ɗauki wannan miliyan 10 ka saka a cikin wannan business. Za ka ga yadda kasuwancinka zai haɓaka.
Gaskiya hajiya na gode kuma na ji daɗi sosai. Ban san irin addu'ar da zan miki ba. Amma tabbas wannan Smart Key ɗin na san cewa abu ne wanda na san insha Allahu akwai kyakkyawan zato a kansa, kuma zan yi ƙoƙarin zuwa in kai tawa da wurwuri domin a sa ni nima a cikin wannan tsari.
Zan so ka halarci wannan samina ranar Asabar 21 ga watan Nuwamba, wanda za a yi shi a Gwammaja Mumbayya House, misalin ƙarfe 10 na safe.
To insha Allahu zan kasance. Kamar ƙarfe nawa ya kamata na zo ke?
Misalin ƙarfe 10 na safe.
Yadda kamar ƙarfe 9 ma zan je. Ba zan tsaya sai 10 ta yi ba.
To shi kenan, da fatan za a hallara lafiya.
Smart Key.